Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin shugabannin ƙasashen Afirka guda 20 wanda aka musu kisan gilla akan karagar mulki da kuma yadda aka yi aka kashe su. Amma kamun nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karawa don mu samu shirye-shiryen mu. Mun gode. Gaskiya 24 TV.
Ibrahim Ba'are Mai Nasara, shugaban ƙasar Nijar. Ba'are Mai Nasara ya hau kan karagar mulkin ƙasar Nijar a ranar 27 ga watan Janairu na shekarar 1996. Sannan a ranar 9 ga watan Afrilu na shekarar 1999, sojoji sun yi wa Mai Nasara kwanton bauna suka harbe shi har lahira a filin jirgin sama da ke Yamai, babban birnin ƙasar, yayin da zai hau jirgi mai saukar ungulu da ke ƙoƙarin tserewa da shi daga ƙasar. An kashe Kanal Bare a wani ƙoƙarin juyin mulki da masu tsaron lafiyarsa suka kaddamar, inda Manja Dauda Malam Wanke ya karɓi shugaban ƙasar. Daga nan ya yi sauye-sauye kan kundin tsarin mulkin ta ƙasar Nijar. Malam Ba'are dai an kashe shi ne a 1999. Cyprien Ntaryamira. A watan Janairu na shekarar 1994, Majalisar Dokoki na ƙasar Burundi ta zaɓi Ntaryamira a matsayin shugaban ƙasar Burundi. A ranar 6 ga watan Afrilu na shekarar 1994, da misalin ƙarfe 8:23 na dare, a yayin da jirgin sama da ke ɗauke da shugaban ƙasa Ntaryamira ke gab da isa filin jirgin sama na Kigali, nan wasu mutane suka harba wa jirgin da shugaban ƙasa ke ciki makamai masu linzami biyu, inda makamai mai linzami na biyu ya samu jirgin. Wannan hadarin shi ya sanadiyar mutuwar dukkan mutanen da ke cikin wannan jirgin. Har zuwa yanzu ba a gano wayanda suka kai wannan harin ba. Shugaban ƙasar Congo, Patrice Lumumba. Patrice Lumumba ya zama Firayim Ministan Congo a ranar samun yancin kai a ƙasar Congo ran 30 ga watan Yuni shekarar 1960. A farkon dare a ranar 17 ga watan Janairu shekarar 1961 aka kashe shi a Katanga tare da magoyan bayansa guda biyu. Sojojin Katanga da wani hafsan sojan Belgium su suka kashe shi, inda shi sojan Belgium ya bada umarnin kashe su. An kashe su ne a misalin ƙarfe 10:45 na dare bayan an yi musu azaba mafi muni. Patrice Lumumba ya mutu yana da shekaru 35 a duniya. Sylvanus Olympio ya kasance mutum mai muhimmanci a gwagwarmayar neman 'yancin ƙasar Congo. Ya zama shugaban ƙasa lokacin da ƙasar ta sami 'yancin kai a ranar 27 ga watan Afrilu shekarar 1960. Bayan ya hau mulki da shekaru uku, a daren 13 ga watan Janairu shekarar 1963 aka kashe shi. An kashe Sylvanus Olympio kusa da ofishin jakadancin Amurka, inda ake zargi ya yi ƙoƙarin fakewa bayan an nemi kashe shi. Ahmed Abdullah, shugaban ƙasar Comoros. A ranar 25 ga watan Oktoba na shekarar 1982, Abdullah ya karɓi muƙamin shugaban ƙasa a ƙasar Comoros kuma ya ci gaba da zama akan muƙaminsa har zuwa rasuwarsa. Duk da an yi masa yunƙurin juyin mulki har sau uku ba a samu nasara ba. A ranar 28 ga watan Oktoba na shekarar 1989, an harbi Ahmed Abdullah a ofishinsa na Maroni akan wani yanayi da ake takaddama a kai. Kowa yana zargin cewa wanda ake kira Denat shi ya sanadiyar mutuwarsa, saboda shugaban ƙasan Abdullah ya ɗaure shi sannan ya sauke shi a matsayin kwamandan tsaron fadar shugaban ƙasa. Bisa wannan zargin an kai Denat kotu a birnin Paris da ke ƙasar Faransa a 1999. Daga ƙarshe an wanke Denat saboda rashin ingantattun shaidu.
Murtala Muhammad. A ranar Juma'a 13 ga watan Fabrairu shekarar 1976, Janar Murtala Muhammad ya tashi zuwa aiki akan hanyar da ya saba bi akan titin George da ke Lagos a motarsa kiran Mercedes-Benz. Saboda a lokacin yanayin cunkoso a hanya ya sa suka fara tafiya a hankali. Nan 'yan ta'addar da suka so kashe shi suka fito daga wani gidan man fetur da ke kusa, inda suka yi wa motar kwanton bauna suka kashe Murtala. An kashe Murtala Muhammad yana da shekaru 37 tare da mai taimaka masa Laftanar Akintunde Akinsehinwa a cikin bakar motar kirar Mercedes-Benz Saloon a ranar 13 ga watan Fabrairu shekarar 1976.
Kisan na daga cikin yunkurin juyin mulki da Laftanar Kanar Bukasuka Dimka ke jagoranta.
Anwar Sadat, shugaban ƙasar Egypt. A ranar Talata 6 ga watan Oktoba na shekarar 1981, Anwar ya halarci faretin nasara da aka gudanar a babban birnin Masar. Sojoji shida na wani rukunin tankokin yaƙi sun yi amfani da faretin sojin na tunawa da yaƙin Oktoba na shekarar 1973 don kai farmaki kan shugaban ƙasar da gurneti da bindigogi. Nan shugaban ƙasar Anwar ya samu mummunan rauni. Bayan 'yan awanni da samun raunin, Allah ya karɓi rayuwarsa. Harin na zuwa ne 'yan makonni bayan babban harin da shugaban ƙasar na Masar ya kaddamar kan masu sassauran ra'ayin kishin addinin Islama, inda ake zargin su suka kai masa hari. Shugaban ƙasar Anwar, Allah ya karɓi rayuwarsa ne a shekarar 1981.
Thomas Sankara, wasu na kiransa da African Che Guevara. Thomas Sankara ya hau kan karagar mulki a ranar 4 ga watan Agustan shekarar 1983 a ƙasar Burkina Faso. Yana ɗan shekaru 33. Bayan shekaru 4, a ranar 15 ga watan Oktoba shekarar 1987, wani kwamandan soji ya buɗe mishi wuta tare da mabiyansa 12 yayin wani taro. Dan uwan Thomas Sankara, Blaise Compaoré, da yake soja, shi ya maye gurbinsa, ya gaje shi a matsayin shugaban ƙasar Burkina Faso.
Tafari Bante. Ƙungiyar EPRP ta kasance jam'iyyar juyin juya halin ƙasar Habasha. Suna adawa da tsohon tsarin mulki da ƙasar Habasha ta kafu a kanta, wato mulkin gurguzu. Sannan suna ba da haɗin kai ga duk sojojin da suka ƙi tsohon tsarin mulkin ƙasar Ethiopia wanda aka gina ta daga tushe. Domin tara Tafari da sauran membobin DAG da ake zargi da haɗa baki da ƙungiyar EPRP, sai aka gayyace su wani taro na yau da kullum a ranar 3 ga watan Afrilu shekarar 1977. Nan sojoji a ƙarƙashin jagorancin Laftanar Kanar Daniel suka kama Tafari da sauran membobin DAG da ake zargi da haɗa baki da ƙungiyar EPRP. Daga nan aka kai su wani ɗaki mai tsananin duhu, daga ƙarshe aka harbe su. Jim kaɗan bayan haka, wani gidan rediyon Habasha ya yi zargin cewa an kashe Tafari da mukarrabansa ne saboda su magoyan bayan ƙungiyar EPRP ne a sirrince. Mengistu ya yi iƙirarin cewa ya gano wani tsari mai shafuka 47 a hannun Tafari, wanda ya yi cikakken bayani kan yadda EPRP za ta maye gurbin mulkin gurguzu a ƙasar.
Samuel Doe. 12 ga watan Afrilu shekarar 1980, Doe ya hambarar da shugaban ƙasar Liberia William Tolbert a kan karagar mulki. An zaɓe shi a 1985, inda ya kafa mulkin kama karya. A ƙarshen shekarar 1989, rikici ya barke tsakanin sojojin gwamnati da mayaka 'yan tawaye na wata ƙungiyar ta adawa, wato NPFL, ma'ana National Patriot Front of Liberia, ƙarƙashin jagoranci tsohon mamba na gwamnati wato Charles Taylor. A shekarar 1990, rashin jituwa a tsakanin NPLF, wato ƙungiyar adawa, ya sa Prince Johnson ya ɓalle da kuma kafa ƙungiyarsa mai suna INPFL, wato Independent Patriot Front of Liberia, tare da 'yan adawa huɗu. A 9 ga watan Satumba shekarar 1990, Yarima Johnson da mutanensa suka kashe shugaba Doe yayin da ya ziyarci sojojin ECOMOG.
Marien Ngouabi ya hau kan karagar mulkin Congo a shekarar 1968. A ranar 18 ga watan Maris shekarar 1977, da misalin ƙarfe 2:30 na rana, aka kashe shugaban ƙasar Congo Ngouabi. An gurfanar da waɗanda ake zargi da hannu a kisan, kuma an kashe wasu, ciki har da Masamba Deba, wanda yake shi ma babba ne a jami'an gwamnati a lokaci. Bayan kisan, an sanya sunan kwamitin soja na jam'iyyar CMP don jagorantar gwamnati rikon kwarya tare da Kanar Joachim Yhombi Opango mai rikon karyar shugaban ƙasa.
Melchior Ndadaye. An kashe Melchior, shugaban ƙasar farko na demokuraɗiyya a ƙasar Burundi, a ranar 21 ga watan Oktoba shekarar 1993.
A lokacin da sojojin ƙasar suka yi yunkurin juyin mulki. Lamarin ya jefa ƙasar cikin yaƙin basasa, inda aka yi ta yin yaki har zuwa shekarar 2006. A sanadiyar wannan yaƙin, sama da mutane 300,000 sun rasa rayukansu. Mutuwar tasa ta zo ne bayan watanni 4 kacal da hawansa kan karagar mulki.
Mr. Francois Tombalbaye ya yi mulkin ƙasar Chadi a lokacin da ta sami 'yancin kai a ranar 11 ga watan Agustan shekarar 1960. Francois Tombalbaye ya yi yunƙurin juyawa ƙasar Faransa baya ta hanyoyi daban-daban a mulkinsa, inda ya yi sauye-sauye da dama a zamaninsa. Hakan ya sa jama'ar kasan suka shiga mawuyacin hali, inda aka ƙara kuɗin haraji. A sanadiyar wannan, jama'ar kasan sun sha yin zanga-zanga kan nuna adawa ga gwamnatinsa. A shekarar 1975 ya kama wasu manyan sojojin ƙasar bisa zargin suna so su yi masa juyin mulki. Sannan ya ƙara wasu sojojin mukami ba bisa ka'ida ba. Nan wasu manyan sojojin ƙasar suka kama Tombalbaye, sannan suka kashe shi, suka binne gawarsa a Faya. Sannan aka naɗa General Felix Malloum a matsayin shugabar ƙasar Chadi a lokacin. An kashe Francois Tombalbaye ne a shekarar 1975. Abeid Amani Karume, shugaban ƙasar Zanzibar, ya hau kan karagar mulkin Zanzibar a shekarar 1964 zuwa 1972. An kashe Karume a watan Afrilu shekarar 1972 a garin Zanzibar. Wasu 'yan bindiga huɗu suka harbe shi har lahira yayin da yake wasan bawo a hedikwatan jam'iyyar Afro Shirazi. An yi ramuwar gayya kan mutanen da ake zargin suna adawa da gwamnatin Karume. Amani Abeid Karume dan Abed an zaɓe shi sau biyu a matsayin shugaban ƙasar Zanzibar a cikin shekarar 2000 da kuma shekarar 2005 da gagarumin rinjaye, kuma ya miƙa mulki a shekarar 2010 ga magajinsa Ali Mohammed Shein. An kashe shugaban ƙasar ne a shekarar 1972.
Laurent Desire Kabila. Shugabancin Laurent Desire Kabila ya yi mulki na ɗan gajeren lokaci, inda ya yi shekaru 4 a kan karagar mulki. Ɗaya daga cikin masu gadinsa shi ya kashe shi a ranar 16 ga watan Janairu shekarar 2001. Har yanzu ba a san wanda ya bada umarnin kisan ba. Tsohon ɗan tawayen Laurent Desire, wanda ya ƙwace mulki daga hannun Mobutu a shekarar 1997, an maye gurbinsa da ɗansa Joseph Kabila, wanda ya mulki ƙasar Congo daga shekarar 2001 zuwa shekarar 2019. Joao Bernardo Vieira. Joao Bernardo Vieira, wanda aka fi sani da Nino Vieira, wasu 'yan bindiga suka kashe shi a gidansa a ranar 2 ga watan Maris shekarar 2009. Yana da shekaru 69 da haifuwa, sannan ya yi shekaru 31 a kan karagar mulki. Ya fara zama shugabar zartarwa a watan Nuwamba shekarar 1980 a juyin mulkin soja, kafin 'yan tawaye su kore shi a 1999, sannan ya siya takara aka zaɓe shi a shekarar 2005.
Abdurrashid Ali Sharmarke, shugaban ƙasar Somaliya. A shekarar 1968 da ke Sharmarke ya tsere daga yunƙurin kashe shi da aka so yi, inda wata gurneti ta fashe kusa da motar da ke dawo da shi daga filin jirgin sama, amma a lokacin ya tsira bai mutu ba. A ranar 15 ga watan Oktoba shekarar 1969, yayin da ya kai ziyarar aiki a garin Las Canoud da ke arewacin ƙasar, ɗaya daga cikin masu gadin nasa ya harbe shi har lahira a bakin aiki a wajen masaukin baki inda shugaban ƙasar yake. Jami'in ya buɗe wa shugaban wuta, inda nan take ya kashe Sharmarke. Masu lura da al'amura sun ce wannan kisan ya samo asali ne daga wani manufa da yake ba na siyasa ba. Kisan Sharmarke ya biyo bayan juyin mulkin soji a ranar 21 ga watan Oktoba shekarar 1969, inda sojojin Somaliya suka ƙwace mulki ba tare da fuskantar adawa da makamai ba ko zub da jini ba. Manjo Janar Mohammed Siad Barre shine yake jagorantar rundunar a wancan lokacin.
Muammar Gaddafi. Bayan shekaru 42 na mulkin Libya ba tare da wata jayayya ba, Muammar Gaddafi ya mutu a shekarar 2011 sakamakon rikici da ya ɓarke a Libya a birnin Benghazi. Shugaban ƙasar, wanda ya kawo wa Libya ci gaba da ma Afirka gabaki ɗaya, yana da shekaru 69 a lokacin da 'yan ta'adda suka kashe shi. Gaddafi ya hau kan karagar mulki ne a shekarar 1969 bayan juyin mulki da aka yi wa masarautar gargajiya.
John Aguiyi Ironsi, shugaban ƙasar Najeriya. Aguiyi Ironsi ya mulki ƙasar Najeriya a matsayin shugaban ƙasa na tsawon watanni 6 kafin wasu sojojin su yi wa gwamnatinsa juyin mulki. A lokacin da ya kai ziyara rangadi yankin yammacin Najeriya wanda gidan gwamnatinsa ke Ibadan. A daren wannan rana Aguiyi Ironsi ya ji kishi-kishin cewa sojoji na shirin yi masa juyin mulki. Inda da sanyin safiya 30 ga watan Yuli, sojoji ƙarƙashin jagoranci Theophilus Danjuma suka yi wa gidan gwamnati da ya kwana a ciki kan wanya. Inda Danjuma ya masa tambayoyi game da juyin mulki da ya kai ga kisan Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello. Daga bisani an tsinci gawar Aguiyi Ironsi da gwamnan soji a yankin yammacin Najeriya wato Laftanar Kanal Adekunle Fajuyi a wani daji da ke kusa da garin Badin. An kashe su ne a 1966.
Idris Deby Itno. Idris Deby Itno, wanda ya kwashi shekaru 30 a kan karagar mulki, ya mutu a ranar 20 ga watan Afrilu shekarar 2021. Amma yana da wuya a ce ba sai da aka shirya kashe shi aka kashe shi ba. Amma bisa sigar hukuma, ya rasa ransa ne sakamakon rauni da ya samu yayin fafatawa da 'yan tawaye daga arewacin ƙasar Chadi. Kafin shi Deby, a ranar 13 ga watan Afrilu shekarar 1975 an kashe François Tombalbaye, shugaban farko na ƙasar Chadi, a wani juyin mulkin soji da aka kaddamar a ƙasar.
Mun gode kallon wannan bidiyo.